Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Mai girma shugaban taro, a manyan baki, malamai, jagorori, yan uwana maza da mata wanda suke sauraro na saurara a wani wuri da kuma da suke kallo, ina muna sallama irin ta musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin na ci gaba, zan nemi izinin shugaban taro saboda yanayin abin da zan yi bayani zai buƙaci kamar wani ɗan demonstration. Da haka zan buƙaci izini, kuma zai fi kyau saboda wanda suke sama su masu abin da ke yi an sauka da ƙasa ina bayani, su kuma masu ɗauka, saboda bayanin da zai yi ya tafi tare da hoton da za a nuna insha Allah. Da haka ina neman izinin sauka ƙasa in gabatar da bayani na da ƙasa insha Allah. Sai ku ɗan gyara kyamar tanko. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati da salama ga Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, abin da aka nemi ne magana a kansa shine makomar al'umma musulmi kenan a sabuwar duniya, ina mafita. Insha Allahu bayani na zai ginu akan abin da Bature ke cewa dilemma ko trilemma, ma'ana abin da zai rikitar da kai ka rasa ta ina za ka ɗauka. Amma zan yi amfani da damar da na samu cewa alhamdulillahi, ni da nake bayani ni ne mafi kankanta a cikin wanda za su yi magana a gurin nan. Wanda zai yi taliki malami na ne tun kafin da jami'ar Islamiyya ya fara karanta da ilimin hadisi, Dr. Abubakar Ismail, Allah saka sa alkhairi. Haka nan wanda zai yi taliki bayan sa shi ma malami na ne, Dr. Bala Muhammad. Kuma musamman a harkar media specifically har daura ya zo da ya karanta da bayan tarbiyya da suke mana a matsayin su na yayyanmu da iyayenmu a wannan harka ne. Kamar yadda ita kuma yar uwa da za ta taliki dama ɓangaren ta ne, tana da kwarewa a wannan gefe ga kuma limamai da sauran malamai a ciki. Da haka ta nan wurin ya sanya nake ganin abin da zan yi shine ne abin da na ɗan fi iyawa, tunda training ɗina, background ɗina engineering ne. Shi wanda engineering ana koya mutum ne abin da suke problem solving. Tsarin kawai kamar da ƙasar ruwan sama ko ruwa, in ruwa ya gangaro kawai hanya yake nema, ko baya tada hankali. In ya samu hanya daga sama zuwa ƙasa zai tafi, in ya samu hanya straight ba zai fara ba. To amma in ya samu cikas sai ya nemi hanya kewaye. Da haka abin da zan yi ƙoƙarin yi shine in taimaka mana mu gane matsalar. La'alla masana, iyayenmu da malamai su kuma sai su taimaka wurin haska mana yadda za a samu mafita, domin al'amari ne mai faɗi mai zurfi da yake buƙatar sai an tsaya an yi haɗa kai a gano mafitar. Allah ce idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. In al'amari ya zo babba wanda ya shafi zaman lafiya ko tsoro, kawai sai kowa ya sa baki, sai a yi ta yaɗawa, ana tashi hankali, ana kaza, ana ce da sun maida wa Allah sun koma zuwa ga manzo sallama, da masana masu bincike da sun gaya musu hanyar mafita. Da haka tun da ni dai ban kai matsayi da zan ce zan ba da mafita ba, amma da ɗan abin da na sani zan haska, musamman saboda dama ɓangare biyu ne: akwai manya kuma masana wanda suke sauraro na su za su saurari na a wuri, akwai yara matasa wanda su ma suke sauraro ko za su saurari a wuri. Matsalar shi kana da manya masana, wasu maganganun kawai za ka ce kaza ne ka wuce, su sun san me kake faɗa, cikin ma kai kuskure su gyara maka. Su ko matasa wani abin ka faɗa aka ce misali yanzu wane, in ba su san waye ba sai su tafi Google, kafin su dawo daga Google kai kuma kayi nisa. Da haka ina tsakanin fayyace bayanai masu zurfi saboda matasa da za su saurara, da kuma takaita bayani saboda kar manya masana su ga cewa an shishigi ko ma kurakuran su ta bayyana, ka san dan koyo a harkar ilimi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu wanda zan dawo na farkon da na tsallake, mahangar mafita ne addini shine mafitan mu gaba ɗaya, amma maganar da ake yi shine kuma alakar abin da harkar sadarwa ta zamani. Da haka ta ina za mu kalli abin, ta ɓangaren mahangar addini ko ta ɓangaren mahangar sadarwa ta zamani? To kaga tun ina da ƙwarewa harkar sadarwa ta zamani, ko da abin da ba zan iya cewa da ƙwarewa ilimin addini ba, sai dan abin da na sani gwargwadon abin da malamai suke gaya mana. To in na haska, malamai suka tashi da su masana sai su bayani cikakke. Dan haka ne sai na dawo nace ta ina za a fara. Ma'ana magana an ce sabuwa ko an ce mafita Makomar al'umma a sabuwar duniya. Sabuwa kina akwai tsohuwa. To ta ina za mu ce nan ne tsohuwa, nan ne sabuwa, don mu san ta ina za mu ɗauka? Shi yasa na ce kaza da kwai, wanne ne farko? Kwai, kaza. Zan ba ku misali da malami na shi ma Dr. Sa'idu Dukawa, yana jina yana gabana, yake faɗa akan maganar Falastinu. Yaushe za mu fara October 7? Amerika da Isra'ila dole sai dai a ce daga October 7 aka fara, an yi ta'addanci, an yi kaza, an yi kaza, da haka daga za a ɗau lissafi. Ce a ina ne kun a ɗan koma da baya, a ɗauka October 1 mana. A cikin 1 zuwa 7 ga watan October ba mutane da aka kashe a yankin Addafal Garbiya, ba cikin Gaza ba tukunna, sun fi mutum bakwai. A bincika wani dalili ne sa aka kashe yara matasa kawai suna shan iska suna ƙwallon kafa. Wanda ya je kashe su ba su ji ba su gani ba, me hukuncinsa? Ba a tsallaka a ce dole sai October 7 ba saboda an yi wa wani da ake ganin shi ne. Ce a to dan me zaka ce October, a koma da baya mana? Sai mu ce to 1948. Sai ka ce dan me? Sai kai ai 1927. Sai ce dan me 1917? Sai ce ai tun ma Annabi Isa, a Annabi Yusuf, a can. Saboda haka baka da inda zaka tsaya, shi sa kaza da kwai ake magana. To da haka mun ce sabuwar duniya, sai dai kowa ya kintaci daidai inda yake so ya magana ko kuma inda ya shafe shi. Tunda mu musulmi ne, akalla sai in ce daga ina za mu fara? Kawai date nake so, wani shekara za mu ɗauka? To kafin mu dawo ku yi tunani, za mu zo kanta. Abinda suke cewa sabuwar duniya shine rikidewa duniya ta zama bai ɗaya, abinda suke globalization, wato tsarin bai ɗaya na duniya wanda tasirinsa ga al'ummar musulmi ake so a duba a gani. Da haka ƙoƙarin mai da duniya bai ɗaya bisa nazariya da tunani irin na Amerika. A kula da kyau, bisa nazariya da tunani irin na Amurka. Duk abin da ake, in dai ba irin tsarin Amerika ke tafiya ba, kai maci baya ne, kai mai mutane ba ci gaba ba. Ka ce wai hadda Qur'ani, ka ce wai sa hijabi, ka ce ga mata daban ga maza daban, ka ce wai mutum namiji daban mace daban. Dan me zaka ce haka? Zai iya cewa yana tsaye din da babbar riga da ko ce shi mace ne, ko ta ce ita namiji ne. Ka ce ma wai a mara ban ɗakin maza ban ɗakin mata, wannan ba ci waye ne. Saboda haka a bisa wannan mahangar ake nufi sabuwar duniya. Za mu ga tsohuwar wacce ce. Sannan kuma yunkuri ne na tirsasa duniya akan bin turba Amurka. Ba magana ce ta wai a maka bayani ka gamsu ka bi ba, wanda wannan shi ne abin da musulunci ya zo da shi. Shi ya sanya yanzu na tambaye ku, nace muku misali yanzu ƙasar Egypt Larabawa ne ko ba Larabawa ne? Ko ce ba Larabawa ne? Syria Larabawa ne, Morocco Larabawa ne. Amma magana ta gaskiya, an kama tarihi za ka ga cewa dukkaninsu kabilu ne da mutane da suke da yarukansu, ko da akwai Larabci, Larabcin ba shine dominant ba. Amma saboda yadda musulunci yake zuwa, shi zuwa yake baje. Mai zuma baya tsoron mai maɗi. Da haka in ka ji mutum yana tsoron a baje, a bincika bai da gaskiya ne. Da haka ba wai wannan tsarin ba ne a baje kowa ya gani in an gamsu a ɗauka. A'a, tirsasawa za a kiyaye wannan. Abu na gaba shine cewa to tunda haka ne za a mai da America kenan madubi, ma'auni wanda dukkanin duniya alƙiblar ta kenan, ta nan za a ɗauki saiti bisa tunani, al'adu, aƙidu na yammacin duniya, tare kuma ɗaukar ta a matsayin garkuwa kuma ɗan sandan duniya. Da haka duk wanda aka yi masa ba daidai ba, inda yana kan hanyar Amerika yana mata biyayya yadda ya kamata, to za ta kirawo a zo a tsaya a yi masa duk abin da ya kamata don ya cimma burinsa. Ƙaramin misali, ba sai mun je da nisa ba, Ukraine. Saboda duk abin da Amerika take so har da ƙari akwai shi a Ukraine, shi ya sanya aka ta dole Majalisar Ɗinkin Duniya ta tara, ko da yadda ta ko ba da yadda aka tafi ake yaƙi a Ukraine. Kuma wannan yaƙi ne na haƙƙi, aka ware budget, ake tura dukiya, kuma dole ne a media za a ce maka the Russian aggression, kai tsaye Russian aggression. An riga an yi wa Rasha hukunci akan abin da take yi, ta Ukrainian resistance. To wannan mu fahimce shi. Shi ya sanya ma dai kawai Bill Clinton a taƙaice a wata kalma ta sai yake cewa, "We intend to recreate the world in the American image." Wannan kalmar ba a banza ta fito ba. Asali tunda su background ɗinsu na Kiristanci ne, and God created man in his image. Tunda da an yarda da Allah Ubangiji a bauta masa, yanzu America ba ta yarda da wannan ba. Shi yasa da sai ai dan Adam Allah ya halicce shi in his image, don haka duk abin da za a yi wannan ma'aunin ne. Abin nufi Ubangiji ake kallo. Asalin ma'anar ba wai lafazin ba, lafazin shari'a ba ta yarda da shi ba, amma ma'anar shine cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku riƙa afuwa kuna rangwame, domin me? Allah shine al'afu, yana afuwa yana rangwame. Kana so ya yafi maka, kai ma ka yafi.
Da haka sunayen Allah da sifofinsa ɗin nan gaba ɗaya, ko guda nawa ne muka karanta muka fahimta, so ake mu reflecting ɗinsu a rayuwarmu. In wannan ma'ana ce, ma'ana ce mai kyau, image. To amma saboda a cire sunan ubangijin daga ciki, sai a kuma in the image of America. To wannan dai kamar wato abin da ke so mu fahimta dangane da gaba ta farko kenan, shine sabuwar duniya. Da haka sabon salon mallake ƙasashen duniya ne. Da an yi mulkin mallaka, su zo gaba da gaba su kama ku da ƙarfi, a kashe na kashewa, ai kaza ai kaza, su kafa muku gwamna janar ko waye da sauransu. To an wuce wannan, sai ai neo colonialism. Suna daga can, ku za ku kawo kanku, har alfahari kuke a tara gwamnati, shugabannin ƙasashe guda kaza, a yi musu dina, a ce musu ga yadda muke so ku yi. Kuna zaune ku noma da kanku, ku kawo a baku abin da aka dama. Neo-colonialism. Haka nan fuskokinsa don haka ya hada da siyasa, al'adu, zamantakewa. Shi sa aka ce addinin da za a tafi a kansa ta wannan gefen liberal democracy. Masana suna nan za su yi ƙarin bayani akwai buƙata, amma ba democracy nan ba da ake ta magana ko ƙwaya ɗaya ba ce, ba biyu ba uku ba. Amma sai a gwada maka democracy kawai saboda mai ita kadai ake so ka bi, amma liberal democracy. Democracy da muke ko a Najeriya ko America ba yi. Domin America duk irin yadda ku jefa ƙuri'a, sai kuma an koma an samu ne college, electoral college, abin da suka yanke shi ne. Shi yasa sau uku, a so sau biyu kai zance ana kare Trump a zaɓe, amma yana zama shugaban ƙasa saboda mai electoral college. Amma mu a nan wurin inda wannan za a bi, labarin daban zai canza. A duba wasu jihohi da ake ga suna da tasiri, a ce ƙarfinsu ya yi ƙarfin kaza. Yanzu jihar Bayelsa a wancan zaɓen, ba na yanzu ba, shekaru bayan nan kurkusa ba, saboda kan faɗi lissafin da ke ba daidai ba, 2019 gaba ɗayan voters ɗinsu 500,000 plus, mutum 500,000, amma jiha ce registered voter, ba ina maganin suna da aduk ba su da shi ba. A lokacin da a jihar Jigawa ina da local government ƙwaya ɗaya mai 239 polling units, 239 polling units a local government ɗaya. Amma yanzu aka zo aka yi zaɓe, yadda za a ba su sanata, yadda za a ba su ɗan majalisar tarayya guda uku, haka za a ba jihar Jigawa, haka za a ba jihar Kano da ta ninka Jigawa gida nawa, haka za a ba Sokoto da Katsina. To a electoral college tsari shine cewa akwai weighted system da ake GPA, a ce wannan course din 1 credit, wancan 5 credit, wannan 3 credits, kamar project 6 credits ne ma. Kuma ba yanda za a yi ka faɗi project ka samu grade mai kyau. Amma ko da ka ci A a courses masu 1 credit guda kaza, ba lallai ka samu distinction ba. To haka suke electoral college. Abin da ke so da kawai fahimta a nan gabar shine cewa liberal democracy wanda ake so mu tafi a kansa. A cikin image ɗin America ma akwai wanda ake ga ya dace da mu. A nan kuma shi ya sanya ɓangaren da farko kenan, abin da ya shafi siyasa, al'adu, zamantakewa. Kamar da na faɗa, na saki jiki ne bayani na, in lokaci na ya isa masana malamai iyaye na za su yi bayani, amma dai in na shimfiɗa na haska kamar yadda ruwan nan ya nemi hanya ya rasa, to su za su sami masa hanyar fita. Haka nan abu na biyu, tattalin arziki. Shi ma sai aka zaɓo wani takamaimai daga cikin tsare-tsaren tattalin arziki masu yawa, sai aka ce free market economy. Ma'ana dole kowa ya buɗe tasharsa, ya buɗe kasuwarsa, ya buɗe gonarsa, kowa ya shigo da abin da ya ga dama ya sai da shi yadda ya ga dama. Shi yasa a yanzu ka shiga kasuwar Kurmi, ka shiga kasuwar Kantin Kwari, za a ga ɗan China ya kama shago, amma ban ce ya saya ya gina ba, kuma ya kawo kaya daga China yana sayarwa directly. To inda gizo yake sakar shi ne, in akwai daidaito ta ɓangaren ƙarfin tattalin arziki, in akwai daidaito ta ɓangaren kishin al'umma, in akwai daidaito ta ɓangaren wayewa da ilimin al'umma, in akwai daidaito ta ɓangaren fasaha da kayan aiki, in akwai daidaito ta ɓangaren shiri da tattali da tanadi, to aka baje free market economy shine abin da musulunci ya tafi a kansa. Shi yasa musulunci tsarinsa shine duk wani abu na monopoly a cire shi, duk wani abu na unnecessary risk a cire shi, duk wani abu na abin da yake na nau'i na riba ko yaudara ko waye a cire shi. To sai kuma a ƙyale kasuwa ta tafi. Shi sa manzo Allah ya ce ba na so na sa farashi domin kan je gaban Allah da hakkin wani. Amma an ɗau duk matakin da a tabbatar da cewa in dai farashin ne zai tafi da kansa. Shi yasa aka hana talaqqin rukuban. Ka je ka tare bakin gari ka hana ba kawai shigowa da abincin abin sai sayar a kasuwa, aka ce a'a, saboda mai in ya shigo kasuwa yana tunanin sai da shi 10,000 don buƙatar sa kenan 10,000, yana zuwa sai sayar da 40,000. Kaga zai sake farashinsa, kuma ba laifi ba ne, arziki ne Allah ya bashi. Amma lokacin da ya zo da abin da na sai kuma ya ga cewa shi buƙatar za ta kare, kuma ba shi da wurin kwana a Kano, sai ga cewa akan ya tsaya sai ya samu mai saya 40,000, Yadda ake sayarwa kowa, shi bari ya sayar 20,000 ko 25,000 bai asara ba, don ya tsaya sai ya kashe 10,000 a cin abinci a wurin kwana a Kano. Sai ya sayar 25,000, ya ci riba ta 15,000 akan abin da ya niyya, ya koma gida kaya sai ya sauko. To sai aka ce mu a nan free market economy. Abu ɗaya kawai zan ba misali, China. China daga cikin policy da ya sa in dai ka buɗe ƙofa suka yi mu'amala da kai irin wannan tsarin na free market economy, ba za ka iya ja da su ba, shine abin da suke da shi da sunan economy ko, oh, sorry, export rebate. Me ma'anar sa? Wani bai taɓa jinsa ba. Rebate shine a dawo ma da kuɗi. Abin da suke yi shine abin da kake buƙata, misali yanzu wannan abin da ke hannuna, a ce ana yin sa a Najeriya, ana yin sa a China. In na yi a Najeriya, na kashe kuɗin da ɗan China ya kashe, na sa shi a kasuwa, tsakanin da Allah ɗan China zai iya kawowa ya sai da shi a kuɗi na? Ba zai iya ba. Kai ko rabin kuɗinsa, a ce ni zan kashe 10,000 na yi shi, shi ya kashe 5,000 ya yi shi, daga China zuwa Najeriya ba zai kawo shi sai da shi 11,000 ba. Ni ko saboda a Najeriya ne, a nan nake zaune, zan iya sa 10,000 da sai da 11. To abin da China ta ɗaukar ma 'yan ƙasarta, saboda su ba sa kallon me riba kai a karan kanka, suna kallon me al'umma ta samu. Saboda in ɗan ƙasa ya samu aikin yi, ka ci riba a matsayin ka na shugaba. Shi ya sanya daga cikin tsare-tsarensu, in kana da 3 bedroom flat, ɗaki mai kwana, gida mai kwana ɗaki uku, dole ne sai ka yi justifying buƙatuwar wannan ɗaki uku, ko kuma sai ka fitar da ɗaki ɗaya ka yi business. In yawan 'ya'yanka da buƙatar ka ta kai babu yadda za a yi sai an cika wannan ɗaki ko nan daban. Amma in dai ba wannan ba, kana da 3 bedroom flat, kana da matarka ɗaya, ɗanka ɗaya ko 'ya'yanka biyu, kuma ka zauna 3 bedroom flat, baka isa ba. Sai ka tsara cottage industry, me za ka yi na sana'a a cikin wannan ɗakin naka, domin kaga kenan kowane gida is an economic venture. To saboda wannan, in an yi kuma ya za a sayar? Shine wannan abin da na yi shi a 5,000 a China, sai na bincika na tara a Najeriya ana sai da shi 7,000. Kun gane? In na ɗauko daga can na kawo Najeriya, sai ya kai 10,000 kenan, ba za a saya ba ko? Sai China ta ce je ka sayar a 6,500, ka zo nan mu mu baka barinsa. Da haka za ka yi filing ne cewa na je na yi ciniki a Najeriya, na sai da shi kaza, yankan baya ko? Sai China ta biya ka. Na farko ka samar 'yan ƙasar ta aiki, kuma sannan a hankali za su rusa ka. Kai da kake sayarwa 5,000 da ɗari, 7,000, an zo an sai da shi 7,000, 5,500, 6,500, kuma ya fi naka inganci, ya fi naka kaza, ko kana iya guda 10 yana yin 100,000. To wannan dai shine free market economy. Abu na biyu kenan a sabuwar duniyar da ake tafiya a kanta. Abu na uku shine tsaro da harkar ƙasa da ƙasa, security and foreign policy, abin da ya shafi tsaro da alaƙar ƙasa da ƙasa. Za mu dawo kan wani abubuwa da mun ji gaba. Abin da ke so ne, saboda ban san inda lokaci na zai tsaya ba, kar ne mana al'ada ta gaskiya aka ce lokaci kaza ba zan wuce ba, kuma ba daidai ba ne kana ɗan ƙaramin ɗalibi a gaban malamanka su ce tsaya ka ce a'a. Amma in na kai wata gaba da na gamsu cewa an fahimci bayani na, na tabbata masana malamai da iyaye na da suke nan wurin, in suka tashi ƙarin bayani za su fito da abin a fili. Na don haka sai ake yunkurin tursasa duniya kan lokaci akan turbar Amurka da tunani da al'adu da tsare-tsarenta. A kula, tunani, al'adu, tsare-tsare. Akan wannan ne sai aka samar da New World Order, wanda aka gina shi akan abin da ake globalization, mai da duniya guri ɗaya, ko me yake faruwa a nan ana ganin sa a ko'ina. Sannan kuma aka mayar da Amurka madubi da alƙibla. Don haka sai ya zama cewa kenan babu wani wanda ke da dama ya zartar da wani abu sai da san su da yardar su. Da haka aka ce duniya ta zama global village, kowa ya san kowa, kowa ya san samun kowa, kowa ya san makwancin kowa, da sauransu da sauransu. To a wannan ƙarƙashin hakan ne sai aka ga cewa to kuma babu yanda abin zai faru sai an samar da emerging technologies ɗin nan, wanda su ne jigon magana da za mu yi a gaba ta biyu. To akan wannan ne kuma, saboda manta akwai gabar tattalin arziki bayan tunani da al'adu. Tunani da al'adu kai tsaye dama media za ta iya canza maka shi, amma tattalin arziki fa? To shi yasa sai aka samar da Bretton Woods institutions, wayannan jigajigai ko bamaman da suke jagorantar yadda ake gudanar da tattalin arziki a duniya. To don haka dai ƙarshe dai magana tamu za ta cike ne akan ƙashin bayan tafiyar gaba ɗaya, shine ICT da kuma social media. To mun fahimci wannan, kan ku manta daga inda muka taho cewa ne daga ina za mu fara, ba ku ban ansa ba, amma dai ina da tunanin in muka kalli waɗannan tarihin za mu iya ganewa aƙalla dai tsohuwar duniya, ko ba ta can can baya ba, ko ba ta nan nan kusa ba, yawancin abin da yake faruwa a yau da kuma inda muka dosa a gaba zai iya komawa zuwa ga waɗannan shekaru da suke da alaƙa da wannan. Wasu abubuwan sun fara kafin waɗannan shekarun, wasu ma sun ci gaba bayan su, amma dai wannan bracket ɗin dole ne sai an waiwaye shi.
Kuma in za ka waiwaye shi, dole sai ka waiwayi ƙasashen da suke da tasiri a daidai wannan lokacin. Don haka kana buƙatar kasancewa a daidai wancan lokacin, in aka ce duniya an kasa ta kashi uku aƙalla, in ba ma kashi biyu ba, rabin ta yana ƙarƙashin ƙasa ɗaya ne tak, ita ce Birtaniya, ƙasar Ingila, domin ta mallake ta. Hasuna cewa ƙasar da rana ba ta faɗuwa, domin lokacin da wasu ke shiga dare, lokacin wasu ke shigowa rana. Da haka an mallake mafi yawancin ƙasashen duniya. Na biyu, a daidai wannan lokacin akwai wasu ƙasashen da kuma wato waɗanda suke sun kai matsayin da su ma suna da wannan tasirin. Ba sai mun ɗauki ɗaiɗaikunsu ba, duk za mu zo mu gansu ɗaya bayan ɗaya. Amma dai abin sha'awa, akwai wanda yanzu ko sunansu ba a faɗa, sun ƙare kwata-kwata. Akwai wanda kuma in ka faɗe su ba za a fahimce kamar ka ce Germany, a lokacin Germany ba ƙasar Jamus ta yau ba ce. In ka ce misali Rasha, ba ƙasar Rasha ta yau ba ce. Da haka ba buƙatar mu koma kiran sunayen ɗaiɗaikun ƙasashe. In ka ce Italy, ba ƙasar Italy ta yau kake magana ba. To amma dai duk wayannan da na faɗa ɗin nan suna da tasiri a wancan lokacin. A wannan lokacin kuma sai mun tuna cewa Ottoman Empire tana a daidai lokacin. Sai dai abin tausayi, kun san sunanta? Ka je kai searching, The Sick Man of Europe, The Sick Man of Europe, domin tana da headquarter a Europe, a Turkey. Amma kuma an yadda cewa tabbas ta isa a yi da ita, amma ta kusa mutuwa. Kuma za mu ga a cikin wannan ɗan tsakanin yadda aka yi kutukutun da muka shiga halin da muke ciki da kuma inda muke dosa. To mun gane wannan, da aka yi ce old world order ɗin mece ce ita, shine sai mu fara kallon abin da ya faru. Na ɗaya, kawai abin da ke so ku kula saboda babu lokaci, date 2015 ko? Wannan da kuke ganin sa, gidansu da iyayensa su suke mulki a Makka tun shekara kusan 1000 kafin wannan lokaci. 1915, daga 1915, wannan shekara ta 1915 da na nuna, kafinta mana tun wurin tun bayan mutuwar manzon sana da 'yan shekaru kaɗan, domin shi sharif ne, ma'ana jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma har yanzu jikaninsa kai tsaye su ne suke mulki a Jordan, su suke mulki a duk inda kake da Hashemite, za ku ce Hashemite Kingdom kamar Syria. Ni da kaji waɗannan su ne. Za mu zo ga wannan in mun samu lokacin, babu lokaci a je a bincika. Amma dai abin da ke so a lura a nan wurin, a daidai wannan tsakanin na 1914 to 1927, wannan shekarun daga 1914 zuwa da 27, a wannan tsakanin shine aka samu tattaunawa tsakaninsa shi a matsayinsa na gwamna ko shugaba a Makka, da aka Makka da Madina, Hijaz tana ƙarƙashinsa, akalla da sauran ɓangarori ba suna ƙarƙashinsa ba, cewa yaya za mu mai da kai khalifan musulmi, domin in musulunci ne waye asalinsa? Larabawa ko? To dan me za a ce Turkawa ne suke mulki? Kun gane magana? Ba na magana, a kula da kyau, tarihi muke yanzu, ba maganar ɗora zargi ko suka ba ne. Shi hindsight, abinda ka gani daga baya yana baka hasken abinda baka san shi ba. Ina faɗa wannan saboda kar mu ɗauki abin bai bai. Shi musulunci abu uku ne ake nema da gare mu: la'allahum yatadhakkarun, la'allahum yatafakkarun, la'allahum yaqilun. Sai ka tuna mana, ko dai ka sani ka manta, ko da baka sani ba, to sanar da kai, fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Saka komawa tarihi zai tuna mana, zai kuma sanar da mu. To in mun sani kuma sai mu amfani da hankali mu mai tunani. In mun yi tunani sai mu hankali, sai mu abin da ake cewa hankali shine ya aqilun. Al-aqlu a larabci shine kawai kamar ka ce birkin mota, domin asalin kalmar da baibayi kenan. Shi da baibayi ne yake ya riƙe dabba. To hankali shine yake hana ka abin da cutar da kai, ya tsaye da kai kai abin da ke daidai ko da ba daɗi. So da haka abubuwa uku ne dole sai da su. Da haka ko kusa ko nesa, tabbas kurakurai ɗan adam yana yi, kuma dole mu ɗau darasa daga cikinsa, amma ba wai muna ƙoƙarin sukan wani ko wasu ba ne. Amma dai lallai mu fahimci cewa a daidai wannan lokacin ai ya fahimtar sa da yanayin da ake ciki, a yadda rayuwa take tafiya, matsayinsa na shugaba jagora shekara dubunnai ko ɗaruruwa kai sori, aka zo ana tattaunawa da shi, ya za mu taimaka maka yanzu ya zama kai ne shugaban musulmin duniya, za a dawo da khilafa Madina ko Makka. A matsayinmu na musulmi ba za ka samu wani garaba ba in ka fahimci wanda ke maka magana wakil da gaske yake. A 1915 kenan, shi a 1915 shi yasa an kula da wannan date, October 25, 1915, aka rubuta wannan takardar da muke kira da suna Marcussen Correspondence. Shi Mark Mahon shi ne a lokacin yake magana da shi Akan wannan matsala ɗin, domin a lokacin shine gwamna janar, kamar da muke da mai wannan ƙarfe a nan ko, shi kuma a can shine a Egypt, a Cairo. To haka aka yi magana, aka ba shi tabbaci cewa ka babu goyon baya, za mu san yadda za mu me manufar, saboda a daidai wannan shekarun ba kuma ta ba, a tsakanin wannan shekarun aka yi World War One. Asali sunansa The Great War. Daga baya ne da aka yi na biyu sai aka mai shi World War One, World War Two. To The Great War a wannan lokacin ne kuma already an riga an fara tun daga 1914 da aka yi abin da ya faru, abu take-taken yaƙin ya fara. Da aka shi ya sanya kai tsaye su suna kallon manufarsu ce ta yaƙi, suna buƙatar su ne su samu wanda zai goya musu baya su yaƙi wanda suke faɗa da su. Ana yaƙi ne a lokacin a jumlace Ingila da Rasha da wasu daga cikin ƙasashe suke tare da ita, a ɓangare ɗaya kuma Germany da wanda suke tare da ita. So da haka ana neman ya za a samu wanda zai tarayya da Ingila jama'arta don a yaƙi Rasha a Germany da makamantansu. Rasha tana tare da Ingila a lokacin. America babu sunanta a lokacin, tana nan a gefe, tana cikin yan ba ruwan mu lokacin ba wata girma ba, tana ɗan matashiya. So wannan abu na farko kenan. Kai tsaye sai kuma mu kalli na gabansa, 1916. Shi kuma wannan sunansa Sykes-Picot. Wannan kamar yadda kusan Balfour Declaration abu ne da aka shi a fili, to shi ma wannan kusan gaskiya abu ne a fili, ina cikin record da kowa yana iya ganin sa. A daidai wannan lokacin da aka yi masa alkawarin za a ba shi wannan mulki in an kada daular Usmaniya, Ottoman Empire, a daidai wannan lokacin ne kuma ake yin abin da magani a nan wurin da sunan Sykes-Picot Agreement a 1916. Shi kuma wannan gaskiya document din ya fito ne daga baya da aka samu saɓani a Rasha na mulki da shugabanci da sauransu. Kamar a ce yanzu PDP tana mulki, APC ta karɓa, kaga dai da ta ɓata wancan za ta fito. To shine suka je suka fito da wasu record da suke ga za su ɓata masu mulki na baya, shine sai record din ya fito. Amma wannan secret agreement ne aka yi tsakanin ƙasashen Turai, musamman Faransa da Ingila, da goyon bayan sauran, akan yaya za a yi in an tashi dangane da abin da ya shafi wannan yanki namu na musulmi. A ɗaya gefen kuma, wanda wannan kowa ya san shi, shekarar nawa? 17, 15, 16, 17. An zauna da Yahudawa, an musu alƙawarin za a ba su Falastinu. An zauna da Sharif, an ce masa shi za a ba shi mulkin musulmi gaba ɗaya, har da Falastinu of course. A lokacin da da an yi da shi halifa na musulmi da ke wannan Turkiya, duk da rauninsu da sauransu, ya ce har abada sai dai a bayan ransa, kuma hakan ya kare shi akan ya ba da wani ɓangare na Falastin gayar sa rayuwarsa. A lokacin aka zo aka laɓa ta baya, shi bai san wancan magana da ake ta ƙoƙarin a ƙwace Falasɗinu ba, ana cewa za a ba shi mulki. A ɗaya gefen kuma duk wanda su suna nasu ne, su kuma na abin da suke shine in an gama yaƙin ya za mu raba, ya za mu kasa, wanda shine kai tsaye kuma sai kai mu ga mataki na gaba a kabirin mujrimiha. Shi yasa ce babu lokaci a ta faɗa sunaye da bincike, amma dai wannan su ne wakilan ƙasashe huɗu masu tasiri a duniya. Duk abin da aka yanke a 1919 conference na Paris, wanda a gurin aka zauna da fensir da biro da maka, aka riƙa makin, ana cewa wannan ku ɗauka, mun ɗau wannan, na ba ku nan, kun ɗauki nan, aka raba mu. A wannan lokacin aka yi shi. So dama 1916 wancan da muka yi na baya, Sykes-Picot, an riga an gamsu cewa a fa zama za mu yi a fahimta, amma ni na da interest a kaza, kana da interest a kan kaza. To shine da aka zo 1919, 1919 an riga an gama, an yi Balfour Declaration, an yi 1918, kun gane? To 1919 kuma shine aka zauna aka yanke abin da za a yi. Ka amanta a daidai wannan lokacin kuma Ingila tana mulkin mafi yawancin duniya. Da haka India, ɗaya daga cikin ƙasashen da kowa yawan mutane a lokacin, aka ce India ana maganan Pakistan da India. Da haka musulmin duniya da suke ƙarƙashin Ingila suna da yawa matuƙa, kuma su ne sojojin Ingila. Shi yasa da aka zo yaƙin Jerusalem, sai da aka kiyaye kar a ce is a religious war, kar a ce crusade, saboda mai sojojin da suke ɓangaren Ingila suke yaƙin musulmin da suke kare kansu a Falastinu, su ma a cikinsu akwai musulmi. Kan kuma ta da ƙasashen ma an ɗauki sojoji sun je sun taya a wannan yaƙin saboda ma a ƙarƙashin su. Kuma a wannan gaban da kar mu manta 1914, a matsayin mu na 'yan Najeriya ne alaƙa ta da mu amalgamation. A lokacin ne muka zama tabbatattun bayan Ingila gaba ɗayan mu. So don haka an ɗau ɗan Najeriya, an ɗauki ɗan Sudan, an ɗauki ɗan Malaysia, an ɗauki ɗan India, sun zo suna sahu suna yaƙi da Ingila, tare da Ingila akan wa? Akan ɗaya ɓangaren. Musamman kuma an masa rufa-rufa, me yake cewa kura da fatar jaki a wannan, an sa cewa kuma akwai yarjejeniya tsakaninsu da sharifai, wanda mu kuma musulmi mun san darajar sharifai, da haka sai kaga kamar cewa abu ne ake na adalci. To amma ina ita kuma daula Usmaniya a wannan lokacin?
A daidai wannan lokaci ita kuma daular Usmaniya a karan farko da za a fara maganar yaƙi cewa cikin mu da alaƙa shi ba mu shiga ba. Fitina ku ce tsakanin ku ta Europe, ba za mu shiga ba. Saka khalifa matsayinsa ta farko ta asali ba ruwanmu da yaƙin nan. Amma saboda kan kuma taron ta riga ta yi rauni tsawon shekaru masu yawa, an kuma tarihin musulunci, daula ana samun shugaba daban, masu gudanar da mulki daban. A wasu lokuta a yi dace masu manufa da kishi ne sai abin da zai dace al'umma ke farin ciki, irin su wanda ake magana cewa sai Ain Jalut, wanda suka yaƙin nan ai Jashinkir ne, Jashinkir bayi kenan, amma su ne suka jagoranci yaƙin Ain Jalut har gobe muke alfahari da ita. A lokacin khalifa ba shi da katabus sai abin da suka ce, amma da yake gaba ɗaya an yi tarayya akan riko da addini da kishinsa, shi ya sanya duk da suna da nasu matsalolin, amma dai ta ɓangaren yaƙi da kare musulunci suna da kishi. To a daidai lokacin halifan musulmi a Turkiya shi kuma bai da takatakus, da haka daga cikin masu bashi shawara suka yanke suka je suka yi alaƙa da Germany, suka ce za mu yi tarayya da ku. Sai ya zama yanzu Ottoman Empire tana tare da Jamus. Saboda kar ku manta, a tsarin yadda Allah ya halicci ya koyi tsara yanayin wato taswirar duniya, tunda addinin musulunci shine asali global religion, globalization dole ne, amma mu ya kamata ne. Matsalar shine mun koma da baya, sai wanda ba mu ba suke jagoranta. Da yake Allah ya tsara musulunci zama global religion, tsarin gudanar da duniya na bai ɗaya, shi yasa a tun a wancan lokacin ake da abin da ke ce masa The Orient Express. Wa ya san shi? The Orient Express shine wannan tazakkaru, tafakkaru, ta'qilu. Orient Express shine intercontinental. In kaso bai zama intercontinental ba, intercontinental ne. Kana iya hawa jirgin ƙasa tun daga Jamus har zuwa ƙarshen Ottoman Empire. An yi jirgin ƙasa ya haɗe dukkanin ƙasashen na har yanzu ka shiga sun da za a ga mutum ya shigo jirgin ƙasa zai je aikin hajji tun daga maybe ko Morocco ko Algeria har ya dingana da Makka. Haka nan dukkan aksarin ka zo Afghanistan da sauransu. To wannan Orient Express, kamfanin jirgin ƙasa da yake haɗe wannan gaba ɗaya, domin sadarwa tana da shi mafi muhimmanci al'amarin da ake buƙata. To wannan yana daga cikin abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa sai ya sa musulunci da ya tashi sai ya kafa a tsakiyar duniya. In ba ku manta, manzon Allah lokacin yaƙin Ahzab da ya zo yana yaki sai ya ce Allah ya nuna min duniya, sai ya ce mai masharikan ardi wa magharibaha. Shi yasa ka kalli map ɗin duniya kawai, ka kalli gabas da yamma, in ka ja layi duk musulmi ne a mafi yawanci. In kai sama arna, in kai ƙasa arna. Haka ne, da ka wuce Central Africa kai ƙasa, musulmi very very insignificant minority. Haka in ka shiga Europe, amma in ka ɗauki daga Senegal har ka dangana da Afghanistan kai cikin har Rasha, musulmi ne, saboda masharikan ardi wa magariba. To mafi muhimmancin Babul Mandib, mafi muhimmancin Gibraltar, wannan ne Suez Canal, wannan wurin da ake kaiwa a kawo tattalin arziki da kuma siyasa da wannan. To akwai ɗaya daga cikin mafi muhimmancin abubuwan da suke nan wurin, shine wanda yake kusa da Turkey, shine inda in ka toshe shi to Rasha kuma dukkanin naval forces sun ta bashi da wani tasiri. Da haka dole ne in ana so a magance wannan, dole ne sai an samu wannan wurin. Shi sanya aka yaƙi Ottoman Empire don a taking over, kamar yadda yanzu ake yaƙin 'yan Yaman saboda sun riƙe makogaran Isra'ila, duk da cewa ba su ake yaƙi ba. To ita ma Ottoman Empire da ba ta cikin yaƙin, tunda ta shiga tare da Germany, to ba a rusa ta ba za ta riƙe wuyan ne Ingila da Rasha a lokacin suna tare da juna. Da haka ne wannan shi abin da ya faru a wannan shekaru din, ba sai mun tafi faɗaɗawa ba. Abin da ne biyo baya wanda shi ne ya kawo canjin da aka samu New World Order, shi ne abin da ya faru na yaƙin nan. Tun da ɗan adam yake bai san yadda ake mass killing ba sai a wani lokacin. Tun daga ta ɓangaren ƙirƙiro makamai masu guba da ƙirƙiro jirgin sama da zai jefa makami da sauran makamantan abubuwa da suka faru, aka samu sama da mutum miliyan 10 aƙalla sun mutu kai tsaye a yaƙi, don sai da aka yi sai da miliyan 70. A lokaci guda kuma bayan wannan kuma sai aka samu famine, domin tun da an tafi ana ta yaƙi, ɗan abincin da ake da shi an sai da shi an sai makami, da haka babu abinci, babu noma, sai ya zama yunwa ta zo sai ta kashe sama da mutum miliyan 30 kusan. To kuma ana wannan tsakanin, saboda wannan abin da ya rikice kuma sai kuma tattalin arziki na musamman ta ɓangaren lafiya ya rikice, aka samu H1N1. Shi sa kuka duniya ta rikice lokacin da ake corona, aka fara magana H1N1, duniya ta rikice, domin ƙwayar cuta ce da take zuwa take ɗaukar mutanen da suke ba kamar corona take kashe tsofaffi yawanci ba, tana kashe yara amma ta kashe tsofaffi, ita kuma 35 to 55 take kashewa. Kuma har ta gama yayinta ta kashe mutum ya kusa miliyan 20 ba a gano maganin ta ba. Kawai Allah cikin rahamarsa ya ga dama ya ɗauke ta. Da haka in ta sake dawowa yanzu, Tsoron da ake toya za a yi da ita. To wayannan abubuwan gaba ɗaya da aka yi ta mutuwa, ana yaƙi, suwa suke mutuwa? Maza. Sai ya zama yanzu ba dan Allah ba, ba dan sun gamsu ba, sai ya zama yanzu dole ne sai an nemo mata sun yi aiki. To wannan shine inda mu kamata mu fara ɗaukar darasi, cewa in su ba su da maza da za su yi aiki, sun buƙaci mata su fito su yi aiki su nema wa kansu saboda marayu. Kamar yanzu misali a yankin Maiduguri ko a yankin Zamfara ko wani yanki da aka yi tashi hankali, ko yanzu a Gaza ko kaki kwaso, dole ne yawan marayu da gwagware da sauransu ya yi yawa. Da haka an ce ta haƙura ta fita da nema wa kanta, za ka yi wasu uzuri saboda halin da suke ciki. To ni da kai fa haka kawai kana zaune lafiya, dan kawai kiɗan ka na jiyo mutum yana shan maganin ciwon ciki, kai ma ka sha. Abin da ke faruwa kenan, an ɗauko mana ciwon feminism daga inda ya fara kenan, cewa to kenan yanzu babu mata, a babu maza, da haka dole mata su fito. To shine inda aka faru, da haka aka fara a karan farko a tarihin ɗan adam. Ba taɓa samun matsala tsakanin matsayin namiji da matsayin mace ba a tarihin ɗan adam sai da wannan abu ya faru. Tun da su ne madubin duniya, na gaya muku duk wannan magana ake kunci da Amerika ba kwata-kwata. Daga baya Amerika ta shigo, daga baya kuma ta yi take over har ta zama kuma ita jagora. Kuma da matsalar da aka samu kenan, Amerika tun da yarinya ce karama ba ta san tarihi ba, ba kamar irin su Ingila ba, irin su Italy da sauransu wanda sun daɗe, su Poland da suka daɗe suna tsayar, sun san kuma yaƙi, sun san kaza. Shi ya sanya wasu abubuwan har yanzu giringidi ne. Shi yasa wata rana wani ambassador ne mai lecture a Malaysia yake cewa yake magana, sai yake cewa ai aboki na foreign minister lokacin muna aiki na China, sai nake masa wasa, ko kai yaushe za ku yi sulhu ne da ku da Singapore da ku da Taiwan? Ma'ana Malaysian ambassador yake wa abokinsa foreign ambassador, foreign minister na China, yaushe za ku yi sulhu tsakaninku da Taiwan? Ya ce ba ma an kusa ba da ba za a daɗe ba. Ce ko ce ni ƙwarai kuwa nan da shekara 500. A China 500 ba komai bace. Kun gane magana? So in China tana magana, in Rasha tana magana, in musulunci yana magana, tarihi ne na shekara dubunnai. Muna magana Annabi Adam. So don haka mu za mu iya magana a nitse, sannan muna da garanti, inni ala yaqini min rabbi min dini. So kowa ya san me yake kai. Da haka Ingila, America girgirfi ne fi kare da gudun layya. So don haka a wannan gabar abin da ya faru kenan, sai ya zama an samu wannan matsalar da ta shimfiɗa samar da abin da yake akwai. Don haka dai yanzu New World Order sai ta shigo cewa buƙatar a samu canji na political thought da kuma global balance of power da kuma ideal governance by collective effort. A zauna a majalisa a tattauna, shi ne abin da aka ce ana yi, kamar yadda muke gani a yanzu a wasu ɗinkin duniya a ƙaryarsu. Sannan kuma INGOs, sannan kuma of course Bretton Woods institutions na wanda su ne za su jagoranci wannan. To ko ba mu ci gaba daga nan ba, abin da nake so mu fahimta shi ne, in ka kalli wannan a dunkule, wa yake da matsala da wannan? America ta shigo jiya jiya ko shekaran jiya aka haife ta, yar tayi? Ko Ingila da yawa yanzu ba ta da tasiri, ba ta da katabus. Wanda kadai zai baka matsala shine wanda shi kuma yana da makwafin wannan kuma nasa ne mai kyau, musulmi. Eh, an kashe maciji amma ba sare wuyansa ba. Ƙur'anin da yake shine mabugar tunanin da tsarin yana nan tare da mu. Malaman da suke haskawa yadda za a yi suna nan. Shi ya sanya kai tsaye suka ce eh an gama, amma akwai buƙata. Shine aka zo na aka yi wancan 1919 din, aka kacaccala mu kashi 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 dan a tabbatar da cewa in aka zo ce ai India ake fada ake a Sudan, so da yan Sudan ne ba ruwanka. Amma wannan abin daga cikin abin da na manta faɗa wanda ya kamata lalle a faɗe shi a wannan tsakanin mafi ciwo a ciki, kun san me? Karan ƙarshe a 1915 halifan musulmi ya ce a fito jihadi. Daga ranar nan har yau ba sake kiran jihadi na musulmi al'umma gaba ɗaya ba, don babu wani Umar. Wannan ne kiran ƙarshe da aka yi na musulunci, al'umma musulmi, khalifa musulmi ya ce jihadi bismillah. So wannan kada ya kamata ya zama ciwo ne da muke tunowa muna burin samunsa. Ba a ce ba a jihadi ba, kamar yadda mutane suke Gaza jihadi suke yi, amma jihadin difa na kare kai. Musulunci kare kashi biyu ne. Musulunci ya kafu ba zama yake ba, alkhairin da ke tare da shi sai ya je. Kamar yadda Ingil America take da shirme da tarkace da hauka take tirsasa mutane akai, balle mu da muke da wannan ayyul fariqaini ahqqu bil amn. To amma dai jihadul hujum daga wannan lokacin wannan tsakanin shikenan ya wuce. Allah ya mana afuwa ya kawo mana yayewar wannan kaskanci da muke ciki. Da haka dai in mun fahimci wannan to sai mu gane wani abu daban, shine za mu shiga gaba ta biyu, cewa to yadda ake amfani da media wurin canza tunani ko isa ga wancan manufofin. Ko yanzu muka tsaya na tabbata malamai za su bayani bayana za su fito da abubuwa da dama, amma dai ina so mu kalli wani abu a nan wurin. Yanzu Allah wannan me ya gani?
Yana kawai eh ko a'a nake so. Yana da gemu ko bai da shi? Yana da shi. Yana da gashin baki ko bai da shi? Yana da shi. Haka ne? Yana da gemu, yana da gashin baki. Me kuka ce? An cire ne? An cire aka yi? A hoton ne kawai aka juya. Shi din ne aka juya. Juya shi aka yi. Kaga sai mai rigima daga wallahi bai da gemu, wallahi yana da gemu. To wannan shi ake ce ma programming. So ake kayi tunani ta wani tsari kawai, ba ruwan ɗan adam, ba wai gaskiya ko ƙarya ake magana ba, da ba sun san ƙarya suke kai. Haka Allah ya gaya mana, innal insana ala nafsihi basira walau alqa ma'adira rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu. Sun san ƙarya suke, amma tunda sun gamsu akan ta za su tafi, to sai sun nuna maka ita cewa gaskiya ce. Da haka mu tsaya mu fahimci kanmu tukuna, mu gane cewa wani lokacin ba wai kuskure ba ne, yanda nake hange ne, kai kana kallon sa tana kamar waya ce na ajiye a gaba na yanzu da wannan hoton. Kai da kake tana sai ka gashi nan da gemu da gashin baki, kai kuma da kake kallo ta kana ce a bai da gashi, bai da gashi ko kun ga wannan. To yana da kyau mu gane shi. To wannan fa wannan dabba ce, ya suna wannan dabbar? Eh, damusa. Ni abin da ke so ku kula kawai, nace dabba ko? To sai nace muku, do you see any faces? Akwai wata fuska a nan wurin ko ba gani ba? An ga fuskoki ko ba gani ba? Nawa? Ɗaya, biyu. Kawai abin da nake so mu lura a nan wurin, da na ce dabba, shi na sai tunaninmu gaba ɗaya tafi mai kawai neman ina dabbar, mai sunanta. To wannan abun shi ne ɓangare na biyu. Bayan dama can programming, tunaninka ake so a canza maka, a sa kai abin da ake so, ka so ko baka so ba, ka sani ko baka sani ba, a sa ka rigima da ɗan uwanka, ko yana kan gaskiya ko yana kan kuskure. To na biyu kuma shine tunanin kansa sai a bakka inda ake so. Shi sa na ce muku dabba kawai sai aka fara tunanin sunanta, amma da na ce fuska kai tsaye sai idan kai buɗe, a sai ga wannan fuskar mutum ne, wannan ma fuska ce, biyu kenan ko? Nan ma kan mutum ne, nan ma kan mutum ne, ko ba haka ba? Nan ma ka kalla fuska ce, nan ma fuska ce. Sai ka ga har aka sai a fara rigima ma akan cewa guda takwas ne, guda 10 ne, guda kaza ne ko guda kaza ne. Da haka sai mu gane inda midiyar take kai mu. Kawai na ce babu lokaci za a shiga harkar tafsir, yan uwa insha Allah masu bayani za su ƙara taliki. An gane wannan da kyau? Sai na uku shi ce me kyamara? Waye san kyamara? Me ma'anar kyamara? Ga ta ko da ake ɗaukar hoto. To an fita daga wannan ma'anar, me ma'anar kyamara? Ɗauka zuwa wani wuri. Rufa ido shi ne kyamara. Dabba ce, tsiro ne, ko kuma ƙwaro ne? Me ake gani? Hoton ya ɗan yi wani, amma dai kamar damusa ko? Haka ne? Da haka dabba ko nake ganin ba dabba ba ce? A zahiri dai damusa kuke gani ko? Me ku ce? Me ku gani? Menene wannan? Ba wannan fuskar tasa ita ce wannan ba? Allah cikin rahamarsa, babban hadari ga wala ya sunansa butterfly shine kadangare. Kadangare yana tsoron kyanwa. Yanzu ya ga wanda ba zai ɗauka kyanwa ba ce? Sai Allah ya bashi wannan protection din. Amma ni abin da ke so ko ku lura shine abin da nace kyamara. Rufa ido. Ta ɗauko iya abin da take so ka gani. Aka ɗauko maka cewa ga ɗan Hamas ya haura Isra'ila ya yi kisan kai. So haka dole ka yadda shi ɗan ta'adda ne, dole ka yadda cewa Isra'ila tana da haƙƙi ta yi duk abin da ta yi. Ko ka so ko ka ki, saboda me? An yi canja maka tunani, an saita ka yadda ake so. To wannan shine abin da ita media take yi a wannan gaba. In mun gane wannan, sai mu jimlace bayanin cikin yaya midiyar take kuma ya take tasiri. Ita midiyar nan da muke gani, hanyar sadarwa, information and communication technology. Na farko matsalar da muke da ita, ba ma fahimtar lafuzan kamar da suke. In aka ce technology, yana da alaƙa da engineering da science kenan. Fasaha in ji Bahaushe ko? Abinda a ilmance ake cewa science shine jigo ko foundation, tushe wanda a kansa ake gina duk wani bayani da ya shafi abin da ake iya gani ko a taba, matter, physical things. Don haka hawa kan ba shi gida uku. Akwai physics, abin da ya shafi kawai abin da yake tsorarsa, kamar yanzu kankara ta narke, ba abin da aka yi mata amma ta narke ta koma ruwa. Ruwa an taba shi ya zama Iska, kamar tafiya, kamar wani physics ne, abu da ke faruwa physical. Akwai abin da in ka kunna, misali yanzu ka ɗauki ice ka kunna masa wuta, in ya ƙone ba yanda za ka dawo da shi. To wancan physical change ne, saboda me zai iya dawowa da baya? Ruwan nan da ka sa a fridge ya narke ya koma kankara, da ka sa ruwan da ka sa a fridge ya koma kankara, shine za ka fito da shi ya narke ya koma ruwansa, ya koma inda yake. Haka in ka tafasa shi ya tafasa ya zama tururi, amma ka rufe shi, in ka bar shi zai huce ya dawo. Physical change kenan, kawai canji ne a wani lokaci, a wani yanayi. Ina nan wurin yanzu na dawo nan, an jima na dawo. Physical change kenan. Chemical change shine abin da zai faru a abin da kake gani din, amma ba zai dawo da baya ba, ko zai dawo sai an yi wani aiki daban. Ka ɗauki ice ka ƙona shi ya zama toka, a iya sani na ba za ka iya dawo da shi ba. To wannan chemical change kenan. To sai kuma abu na uku, tunda an samu physics, chemistry, sai kuma rayuwa, sai aka ɗan biology. Shi kuma wannan abu da kansa yake yi ko a'a yi aka yi da shi. Yanzu kamar wannan ba zai iya barin wannan ba, na je shi na zo ban gan shi wani ya ɗauke shi. Amma in ka zo bana ba za a ce ya tafi. In ka bar kyanwa ka nan ba ka zo ka ce wa ya ɗauke min kyanwa ba, ka san ta tafiyar ta ne. Amma in ka bar jariri fa. Saboda haka akwai biological. Wannan biology shine kula da yanda shi ko mai rai yake rayuwa. To duk wayannan abubuwan at the lowest level, a gabar asali, shine science. To tun da shi ɗan adam rayuwarsa tana ginuwa ne akan samar kansa buƙata da wai magance wa kansa matsala. So lokacin da ɗan adam yake so ya kai ma buƙatar ta hanyar wannan ilimin, to sai ya try to solve his problems. Ya zai magance matsalolinsa? Ɗan adam yana so ya magance matsalolinsa, sai ya kalli wayannan abubuwan, sai ya ga wace matsala ce zai shawo kanta. Shi yasa asali engineering sai ya kasu kashi biyu: civil da wanne? Military. Ba a cewa military ne zuwa buƙata fara da markuwa da kowa da kowa ba ne. Asali ya fara daga military ne. Asali dan adam bukatarsa ta farko ta tsaro ce, saboda haka yana buƙatar ganuwa da za ta kare shi daga wanda su kawo masa hari. Da ya fara tafiya ya kai hari ko ya tafiya makamta wani, buƙaci gada, ya buƙaci hanya, ya buƙaci mota, abin hawa da sauransu. Saboda haka sai zama ana yin wa'annan abu, amma yawanci yin makami da sauransu duka sai zama military engineering kenan. Amma ba a kira shi haka ba, ba buƙata, amma akwai shi a matsayin engineering. Saboda haka sai zama duk wanda ba wannan ba an yi shi for civil purposes, civil engineering. To kuma tunda an ci gaba da samun ci gaba, aka samu wutar lantarki, aka samu inji, aka samu kaza, mechanical, electrical da sauransu da sauransu. To shine har yanzu ake ta ƙara ci gaba, ana sake ƙarin wannan. Da haka shi engineering shine ka ɗauki wancan science ɗin, ka ɗauki science ɗin, ka dubi damuwar ɗan adam, ka samar masa da magani. Misali, yanzu muna cikin magana sai microphone ya ɗauki. Matsalar da muka samu shine sauti na ba zai kai baya ba, in ya kai ba zai kai na waje ba. So da haka yaya ɗan adam sautinsa zai tashi kamar yadda da yake da buƙatar kiran sallah, ya zai ɗau kiran sallan nan ya kai ko ina? Shine sai shi science ya ce maka ai sauti ana iya tafiya da shi a iska, ana tafiya da shi a waya, ana tafiya da shi a kaza a kaza. Sai injiniya ya zo ya ce to shikenan, tunda haka ne kuwa, to bari in samar da abin da zai naɗi sautin nan ya aika da shi zuwa inda nake so a kai dan a ji shi. Kaga an magance mana matsalar ɗan adam ta me? Ta sadarwa, ta hanyar ne engineering principle. Amma shi engineer a nan zai tsaya ya ce maka microphone, ya ce maka amplifier, ya ce maka radio, ya ce maka waya. Wayannan su ne maganin ka in kana so ka yi wannan aikin. Amma wace waya? Nokia, Samsung, wannan. To packaging din engineering din ya zama kuma gashi finished product, ka samar da shi a matsayin abin da za a yi amfani da shi, shine technology, shine fasaha. Sai wani ya zauna ya microphone irin wannan, wani sai wanda za a makala a jikin wuya, wani sai ya wireless, wani sai ya bluetooth, wani sai ya waya. Duka wannan application of the engineering ne to produce finished products, sai zama mai technology. Da haka aka ce information and communication technology, ana magana ne ko information communication technology, ka haɗe su, amma dai ya fi faɗi ka ce and communication, ka ba wa kowanne faɗinsa, amma duka suna da alaƙa da juna, information and communication technology. To wayannan abubuwan ka haɗe su shine sai aka samar da wayannan abubuwan na zamani domin a kai ga waccan manufar ta old, dan ita kanta new world order ta zama old, yanzu sabuwa ake sake lalowa da ake fuskanta nan gaba. Ta ina za a yi? Ta hanyar canza maka tunani, ta hanyar tirsasa ka da ƙarfin soja, ta hanyar amfani da tattalin arziki, a talauta wanda za a talauta, a ba wanda za a ba bashi saboda ya zama bawanka, a baka riba, Allah ya kwashi albarka da sauransu da sauransu. To shine wannan technologies din suka fito. To Allah cikin rahamarsa, wanda shine ya kamata mu rufe da shi a matsayin mu na musulmi, kar mu manta da cewa wannan abubuwan gaba ɗayansu Allah ya yi su ne dan mu, domin alƙawarinsa ne.
Allah ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida walau kariha al-mushrikun. Dama an yi addini don ya galabanci dukkanin addini. Sannan aka ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Ba zai yi kafatan linnasi ba sai an samar da sadarwa. Ba zai yi kafatan linnasi ba sai an samar da global system wanda zama ƙarƙashin musulunci. Da haka musulunci shine mai buri, mai tsari na globalization, kuma musulunci kaɗai ne global system a yanzu. Saboda shine kadai zaka je India, zaka je Indonesia, zaka je Senegal, zaka je South Africa, abinda zaka gani kenan. Shine da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan, ko da maganar kurame za ku yi mu'amala dan uwanka musulmi kuma za ku fahimci junanku. Da an ce hayya ala sallah, kawai za ka yi sahu da shi ku yi sallah. Sai aka samar da Larabci as a unifying language. Ya zama cewa muna da global language, muna global code of conduct, shine constitution ɗin Alqur'ani, muna da global system, shine tsarin tattalin arziki da gudanarwa da mulki na musulunci. Kan abin da yake buƙata hanyar da za a isar da shi, sai Allah ya samu mana da wa'annan abubuwa. Tunda aka yi rashin sa'a, ba mu ne muke samar da wannan engineering and technology ba, duk da cewa science din da kuma ɓangaren initial engineering din wallahi musulmi suka samar da shi. Ta tun da mun ci baya, sai ya zama wannan abin ya zama technology da ake packaging ba mu ba ne. Amma ko a wannan da Allah ka je ka bincika ka gani, TikTok kaɗai za ka ga parliamentary visitings da aka yi a America tsakanin daga 2020 zuwa 2024, za ka sha mamaki. A kira shugaban kamfani ko wakilin kamfanin TikTok, a zauna da shi, a tattauna, a sake dawowa, a sake tattauna, saboda me? Tana lalata mana tarbiyya. A America ba, TikTok, Facebook, Twitter da duk wayan abubuwan. Amma mu a nan wurin ci ake dan me za a matsa musu? Saboda kamar na faɗa, liberal democracy. Na san masana suka tashi magana za su faɗaɗa a ciki. Ɗaya kenan. Sannan ka koma ka kalla TikTok na China da TikTok na Nigeria. A China dokar TikTok shine sai dai educational video, educational video, yadda za a koyar da mathematics, yadda za a koyar da science, yadda za a koyar da hadda, yadda za a koyar da jarumta, za a kishin ƙasa, wani abu makamancin wannan. Amma haka kawai ka tura tarkace, sai a kama ka ɗaure. Sannan kuma saboda kimar lokaci da himmar su a aiki, suna ganin in aka yaɗa shi yawa akwai matsala, shi yasa da ne limitin sa minti 1, daga 20 seconds zuwa minti 1. A yanzu saboda mu ba mu da manufa kuma dama lokacin mu ake so, sai suka mai da shi 20 seconds to 10 minutes. So don haka ba wai matsalar ba ta wai technology din ba ce, ta ya muke amfani da technology ne. To a nan kuma nake so faɗakar da mu muhimmin al'amari guda na farko, shine cewa in dai ka zauna, suna cewa he who pays the piper dictates the tune. Duk wanda ya zama shi yake ya baya maka shi zai ce ga yadda za a yi. Don hakan tambaye mu yanzu tsakanin da Allah, internet da social media da muke amfani da shi, nawa ne muke biyan kuɗi, nawa ne kyauta? In an kasa kashi 10, kyauta da na kuɗi, wane ne fi yawa? Kyauta. 98% ko 95% ko 90% ko haka ba ne? Kyauta. To kyautan wa yake biyan haka ne? In aka ce kyauta kake yin Facebook, kyauta kake WhatsApp, kyauta kake Instagram, to wa yake biya? Suna da ma'aikata. To abinda suke cewa shine, if it is free, you are the commodity. Kai ake sayarwa. Mu din wannan followers da kake alfahari na followers 30,000, da kai da followers naka kake saida musu a kyauta, a banza ma. To wannan jigo na farko kenan. Jigo na biyu shine cewa mu ne musulmi, Allah da ya tashi mana bayani yana maganan matsayi da sifa ta mu'mini, qad aflahal mu'minuna, sai ce ne alladhina hum salatihim, sai ce ne walladhina hum, ana maganan sallah sai aka ce walladhina hum anil lagwi mu'riduna. Saboda duk abin da zaka yi bayan sallah, ita kanta sallah tana buƙatar lokaci, amma dai ka ji sallah a gefe, duk abin da zaka yi to lokacinka ya kamata ya zama sai ka auna da abin da zaka yi da kuma lokacin da zaka yi amfani da shi. Domin allagu shine duk abin da ba zai amfane ka a lahira ko a duniya ba. Duk wanda ke ba da lokacinsa a banza bai san inda ya dosa ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku, social media yana da amfani matuƙa kuma kowa ya san shi ga wanda ya san me yake yi. Amma abin takaici, abin tsoro, ba wai yanzu ba, ina tunawa na fara halartar lecture Sheikh Al-Munajjid a 1998 ko farkon 99, farkon zuwa na Madina. A lokacin statistics da yake bayarwa ya ce internet, domin internet ita duk backbone ɗin wani abubuwan, ya ce it's an international library.
Wani rumbu ne na littafai da ilimi da aka tara, kowa zai iya shiga ya samu abin da yake so. Ya ce amma illar shi ne kuma 90 plus percent ɗin da abin da ke cikinsa amfani ne, ilimi ne mai amfani, amma 5 to 10% ɗinsa shine mai illa. Yanzu sai ka zo ka rufe laburare mai littafai 1000 saboda ƙwaya 50 ko ƙwaya 100 ko 200 suna da matsala? A'a, in kana da hankali, inda yadda za ka sai ka kwashe wannan 200 ko 100 ka fitar da su. In ba ka da hali, sai ka yi reserve section, ya zama cewa sai wanda ya kama dole ya shiga saboda larura ko buƙata ko karantarwa ko waye ya research ya gani ko. Saboda haka to shine abin da yake na farko. Amma inda gizo yake sakar ba nan ba ne, cewa duk da cewa 90% a lokacin of internet and kuma har yanzu shine sai abin da ya karu 95 whatever shine beneficial, good, useful, 5 or 10% shine harmful ko challenging. To kuma 90% of the users go to that 10%. To inda shari'a take zuwa take saddu zari'a kenan, sai ta ce to gaskiya tun da dai ba za ku iya hana kanku ba, to a hana ku. In ba don haka ba, kashi 90 cikin 100 amfani ne da shi, kashi 10 ne mai illa. To amma saboda rashin sani, saboda rashin linzami da Allah kun taqilun, hankali, birki da muka faɗa, saboda rashin sa ido, rashin doka, domin musulunci ba komai ne za ka iya hana kanka ba, sai ya zama cewa wannan kashi 10 shi yake kwashe mafi yawancin mutane. Kuma dama alkhairu ya khus wa sharru ya'um, alkhairi shi yake buya. Yanzu jirgin sama da ya sauka a Kano daga farkon watan zuwa yanzu ba da ya sani, amma ko da zuwa ya sake koma ya sake dawo ya sauka, sai an ce jirgi ya kamar zai faɗo sannan ya sauka. So don haka sharrin shi yake yaɗa kansa. Shi yasa kuma ya kamata mu fahimta, mu musulmi masu manufa, kamar yadda su suke yaɗa sharri, ya kamata mu fi su koshin kishin yaɗa alkhairi. Wannan abu na gaba kenan. To a wannan gaban ne kuma ya kamata mu gane bambancin dai da muke ciki mu kuma a nan Najeriya musamman, cewa duk ƙasar da ka shiga suna da siyasar gudanar da harkar intanet da social media da abu da yake da alaƙa da shi. Amma mu sai muka ɗauki open door policy, wancan dai free liberal economy da ake magana, to haka liberal society. Abin nufi, ina tunawa wallahi wani assignment ko wani aiki zan tura, email zan tura, da farkon zuwa na hutu daga Madina, na shiga nan Zoo Road, na je na buɗe kwamfuta, na login in email ɗina. Kafin email ɗina ya buɗe, abin da na gani a nan har yanzu ina takaicin ganin sa. Saboda ne saboda inda na zauna a can, in ka tura ma research kake, kana neman website, sai an tambaye ka in baya cikin waɗanda aka ba izinin a same su, sai an ce ma ka tura request cewa ina son in bincike a wuri kaza, bai da matsala, sai a buɗe. Domin asali farko kenan, kafin abin ya zai wuce yadda dan adam zai iya sarrafa shi. Da asali yadda ake shine window ake yi, ko kai blacking out everybody sai iya wanda ka gamsu da shi, sai kai listing out waɗanda kake ganin ba matsala, sai ka buɗe kowa ya shiga. Wanda ba wannan ba, a jami'o'i, a wurare da suke da hanci ko manya masu hankali, ka ce ga buƙata, sai a buɗe musu su yanzu. Amma ba kowa da kowa za a buɗe ba, domin ba kowa ke da hankali ba. Inda kuma ba haka ba, to sai a toshe marasa kyawun. To marasa kyawun toshe sai yana da wahala. Shi yasa su kama a Saudiya tsarin da ka ɗauka a baya kenan, insha Allah minti 2 yau. Saboda haka suka ɗauki wannan tsarin. To akan wannan mu a Najeriya sai muka buɗe duk wata tsiya a zo a baje mana ita. To hadarin wannan kuma shine su fa a can inda muke magana, America yanzu nake magana, suna da dokoki akan amfani da social media, suna da dokoki akan amfani da waya. Kuma sannan kan mu manta, su fa a yanzu handset, mobile phone, yawanci mata, yara in za su je unguwa ko makaranta. Amma rayuwa ta yau da gobe, business da waya da sauransu, duk inda kake akwai waya. Su mai buƙatar mobile phone? Kana office akwai waya, don me za ka ɗau mobile phone kana amfani shi? Kana motar ka akwai waya, za ka iya waya da ita. Kana duk inda ka je akwai waya everywhere, banda options da ake da su. Yau akwai landline da ke nufi dama landline, waya da za ka kira da ita. Da haka mobile phone asali a da, kafin yanzu wannan tarkacen yanzu ya zama kuma kowa ya waje da wayar ba matsayin amfani da ita ba, ta zama ita kake bautawa. Saboda haka mu a nan wurin sai zama mobile line shine kare a hannu. To su a can dama wanda zai amfani da waya mai buƙata ne. To mu a nan wurin sai aka yi akasin haka. To daga ciki na ƙarshe da zan faɗa shine cewa yanzu Allah ya tambaye ku, motar nan da ka saya wa yaronka yanzu, alhamdulillah muna cikin rufin asiri, za ga wata mota ta kusa teburin nan, motar wasa ce ta yara, yaro zai iya shiga ciki ya dan tattaka ya tafiya sa, ko da dan totur da dan burki da waye, wata ma ɗan electrical ce za ɗan yi caji ta dan kewaye a cikin ɗakin nan. Ba matsala ba, tana da kyau, ilimi ne kuma ya fa'idanta tunda akwai arziki. Dan Allah ya kuke tunanin wannan motar mai wannan damar aka sanya mata cajin za ta yi awa 10, aka sa mata kuma gudu za ta iya tafiya kilomita 100 a awa ɗaya?
Ko a cikin gida in ya taka ta daga nan kafin ya je can zai iya yin hatsari, ko ba haka ba? To kuma sai ya zama ba wai wannan motar a cikin gida bane, sai aka ɗauko wannan motar bayan an sa mata totur da birki da komai, tana da caji cikakke, za ta iya awa 10 tana tafiya, sai aka sa ta akan highway mai tafiya Kano Abuja, kuma aka ba yaro ɗan shekara 5. Ya kuke tunani? To kuma ba wannan ɗaya ne kawai daga cikin ɓangarori kullum guda nawa wanda kowanne zai iya kaiwa ga halaka ko illa ga wani daban. Saboda haka to wayannan abubuwan shine kwatankwacin yadda social media yake a hannunmu. Abu ne da yes yana da amfanin sa iyakantacce in an sa shi a inda ya dace, amma sai a zo a wurin tsima da mai trailer da mai tanka da mai babur da mai mota da yaro ɗan shekara 5 shi ma ya shigo kan hanya, shi ma yana overtaking. Kuma sai aka haɗa masa da bindiga irin bindigar nasu ta gida ta wasa, sai aka bashi automatic autonomous weapon wanda shi kuma yana iya ganin mutum kawai ya harbe shi ba sai an danna trigger ba. Sai aka haɗa masa da kaza da kaza, duk wannan abubuwan su ne fa a cikin wannan wayar tamu. Domin duk abin da na faɗa gaba ɗaya har da ƙari suna cikinta. Shi yasa za mu gane lallai kam duniya ta fuskanci wani wuri da yake buƙatar mu sake tunani, mu sake zubi. Kamar da na ce dama ni abin da zan yi shine da kun kula science, engineering, technology, sai in bar malamai na da kuma manyan masana. Allah ya sa mu dace inda muka daidai da muka aiki da shi, abin da muka kuskure Allah ya mana. Subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.